أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بعثناهم لنعلم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، وربطنا على قلوبهم إذ الأرض فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله. أما بعد، فإن كلام الله، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتنا جمعة daren Asabar 21 ga watan 7 2023, wanda ya zo 3 ga watan Al-Muharram, hijira 1445. Mun haɗu a wannan masallaci na Al-Khulafa'u Ar-Rashidun da ke cikin wannan gari na Agege a wannan jiha ta Legas domin halartar ɗaurin aure na 'ya'yan Alhaji Sani Zango, wanda za a gabatar gobe in Allah ya kai mu. Muna fata wannan aure Allah ya sa yi cikin nasara, ya sa albarka, ya ba wa angwayen da amaren zaman lafiya. Wanda sun riga sun yi dama tsofaffin hannu ne, Allah ya sa musu albarka a ciki. Wanda ko ba su yi ba suna jiran lokaci, muna fata Allah ya kawo lokacin da alkhairi da albarka. Mun gode wa Allah da ya mu musulmi, mun ƙara godewa Allah da ya macin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin wannan addini namu na musulunci akwai abubuwa guda da mutum ya kamata ya sani game da wannan addini. Na farko, Allah ta'ala ya gaya mana babu wani addini mai rijista karɓaɓɓe yardajje a wajen Allah face addinin musulunci.
Allah ta'ala ce al-yawma
لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ta'ala ce al-yawma, a wannan rana, wannan rana ta Arfa wacce ta kasance 9 ga watan wato Zulhijja, wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya hau Arfa, a wannan rana Allah ta'ala ya cika addinin musulunci da saukar wannan aya, wanda a wani mai Yahuda yake ce masa Sayyidina Umar, wato akwai wata aya a cikin wato a cikin Alkur'ani, inda gare mu Yahudawa ta sauka da sai mun mayar da ranar da ta sauka ranar Idi. Sai na Umar ce ni kwa na san ranar Arfa ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwar Arfa, wannan aya ta sauka. Allah ta'ala ce al-yawm, a wannan rana, akmaltu lakum dinakum, al-yawma yasal ladzina kafaru min dinikum. Allah ce daga yau kafirai sun riga sun fidda tsammani cewa ba za su iya rushe wannan addinin ba, ya riga ya kafu kenan, ya kafu, ya zauna daram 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 har zuwa a ranar alkiyama. Fala takhshawhum wakhshawni, kada ku ƙara tsoron su, ku ki bayyana addinin ku a fili saboda tsoron kafirai. Allah ya ce kar ku ƙara, ku bayyana musulunci, ku bayyana kiran sallah, ku bayyana ku musulmi ne a ko ina ku tashi, ku yi alfahari da addinin ku, ku aikata shi, ku kudure shi, ku yada shi, ku karantar da shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce a dai wannan rana nake cika muku addininku. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma nake cika ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islama dinan, kuma na yadda, na amince, na gamsu wannan addini na musulunci ya zama shine hanyar rayuwa. Sannan Allah ta'ala wani guri ya ce wa man yabtagi
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ta'ala ce wa man yabtagi ghayra al-islami dinan, wanda inemi wani musulunci ya zame masa addini, ya rayu a kai, ya mutu a kai, ya tashi a kai, ghairar islam dinan, Allah ce falan yuqbala minhu, ba za a karɓa daga gare shi ba har abada. Wa fil akhirati min al khasirin, ranar kiyama zai ta cikin tababbu. Haka duk wanda bai yi musulunci ba zai yi asara a duniya, zai yi asara a lahira. Sannan Allah ta'ala ya ce inna dina
إن الدين عند الله الإسلام.
Addini karɓaɓɓe a wajen Allah ta'ala shine musulunci. Da haka wanda bai yi musulunci ba bai zo da karɓaɓɓen addinin da Allah ta'ala zai ba shi dama ya wuce ya samu arzikin shiga aljanna ba. Yana ya ce bala man aslama wajahu.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala ce bala man aslama wajahu lillah, wanda ya miƙa fuskarsa, ma'ana rayuwarsa gaba ɗaya, lillahi zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, yana mai yin abin da hujja da dalili akan da ikhlasi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falahu ajruhu inda rabbih, wannan ladansa ya tabbata a wajen Allah ta'ala mahaliccinsa. Sai Allah ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a gare su, babu bakin ciki a gare su. Sannan Allah ce afaman sharaha Allah
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Allah ta'ala ce afaman sharaha Allah sadrahu lil Islam, wanda Allah ta'ala ya yalwata ya faɗaɗa ƙirjinsa da musulunci, fa huwa ala nurin min rabbi, wannan shi yake kan haske daga wajen Allah.
Dan Allah ya cika zuciyarka da sansa, da san manzansa, da girmama addininsa, da ƙaunar musulunci, da san musulunci, to kana tafiya ne akan haske ba a cikin duhu ba. Haka wannan musulunci shine haske, da abin da ba shi ba sunansa duhu. Sai Allah ya ce fawailu, wani ya tabbata lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, ga waɗanda zukatansu suka ƙeƙashe ga barin ambaton Allah. Ba sa ambaton Allah, ba sa so ambaci Allah, ba sa son addinin Allah, ba sa son duk abin da aka ce irin na Allah ne, samfuri irin na Allah ba sa so. To Allah ya ce waɗannan sun gamu da ba ne, sannan kuma zukatansu sun bushe, sun ƙeƙashe, imani baya shiga, kafirci baya fita. Ulaika fi dalalin mubin. Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne a cikin bata bayyananne. Sannan ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajahu lillah.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Allah ta'ala ce wa man ahsanu dinan, wane ne yafi kyautata addini? In ana neman addini ƙayatacce mai kyau wanda aka yi shi da tsari, mimman aslama wajahu, kamar wanda ya miƙa fuskarsa. Ma'ana ana cewa fuska saboda fuska ita ce mafi ɗaukakan wato guri a jikin mutum, ma'ana nufin rayuwarsa gaba ɗaya. Wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, wata ba a millata Ibrahim hanifan, kuma ya bi wato addini irin na Annabi Ibrahim, yana mai karkacewa shirka ya bi tauhidi. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalilan, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ya zama a matsayin badadai. To da wannan musulunci ya zo da wannan kyawun nasa, da wannan tsarin nasa, da wannan sauƙin nasa, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ce ban sa muku kunci ko takura ko tsanani ko wahala a cikin addini ba. Addini sauƙi gare shi bayan Allah. Saboda shi yasa Sayyidina Umar ya gaya mana hadisi, ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama istala alaina rajulun. Wata rana yadda muka saba mu zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu zauna domin ya koya mana addini. Muna zaune a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai, wannan majalisa ta yi albarka. Malaminta shine manzon Allah, ɗalibanta su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, darasin shine Qur'ani da sunna, jami'ar shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke Madina. A wannan aikin haji da muka yi, mun samu zama a cikin masallaci, ɗalibai suna yin fatawa. Nake gaya ma wani cewa duk mutumin da ya yi sallah ta azahar kaɗai ko la'asar kaɗai ko magariba kaɗai ko isha kaɗai ko asuba kaɗai a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daidai yake da yayi wata 6 da kwana 20 yana yin sallah. Yayi sallar wata 6 da kwana 20 idan kai sallah, domin kowace sallah 1000 za a rubuta ma. In kai azahar, azahar 1000 ce. In kai la'asar, la'asar 1000 ce. In kai isha, isha 1000 ce. In kai magariba, magariba 1000 ce. In kai asuba, asuba 1000 ce. Da za ka tafi ka kashe kuɗinka mai yawa ka je Madina kawai ka yi sallah raka'a azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, to wannan ya fi kai wata 6 da kwana 20 kana yin sallah. Kun ga ashe a nan faɗin to makarantar da aka koyar da sahabbai din, a nan ne aka rene su, a nan aka ilmantar da su. Isnadin su kawai kala Rasulullah ko sami'tu Rasulullah ko ra'aitu Rasulullah, na gani na ji, shine ruwayar sahabbai. Ra'aitu Rasulullah, sami'tu Rasulullah. Sadaka suka ce istala alaina rajulun, sai ga wani mutum. Kun ga ba mace bace, mutum ne, ba dabba ba ne, mutum ne, kuma mutum din namiji. Rajulun shadidu bayadu siyab, fa kayansa farare kal, farare tas, farare fas, na farare fas ko kal. Shadidu sawadi sha'r, Gashin kansa baki kirin, baki wulin, baki sudin, baki dilum, baki wulik. La yura alaihi athar safar, babu alamar tafiya tare da shi. Me alamar tafiya? A ga bakinka ya bushe, jikinka ya yi ƙura. Don wanda ya keto sahara, tunda da ba a jirgi ake tafiya ba, ba a mota ake tafiya ba, ba a jirgin ruwa, a'a, ana tafiya ne akan jaki ko doki ko alfadari ko raƙumi. Saboda ka keto sahara, bakinka zai bushe, kuma za a ganka dukun dukun. To la yura alaihi athar safar kenan ba bako ba ne, tunda la yura alaihi athar safar, babu alamar tafiya tare da shi, ba bako ba ne. To tunda ba bako ba ne kuma sai ce wala ya'rifuhu minna ahadu, sannan duk gurin ba wanda ya san shi. Kenan ba bako ba ne, ba kuma dan gari ba ne. Dan da bako ne za a ga alamar tafiya tare da shi, da dan gari ne wani zai san shi. Kun ga tun daga nan ya nuna mana zakai da kaifin ƙwaƙwalwa da fahimta na ɗaliban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallama fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi. Har ya zo ya zauna, ya jingina gwiwarsa a jikin gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗora hannunsa akan cinyoyinsa, irin zaman raƙumi da ake cewa, irin zaman yi. Qala ya Muhammad, akhbirni anil islam. Ya Muhammad, ba ni labari, wai me musulunci? Sai annabi ya ce al-islamu an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu sala wa tu'ti zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. In musulunci kake so, to an gina shi akan rukunai biyar: tauhidi da sallah da azumi da zakka da haji. Wannan su ne rukunan musulunci. Yadda za ku gane addinin mai sauƙi ne, a cikin rukunan nan za ka iya rayuwa a rayuwarka biyu kawai ka taɓa yi: tauhidi da sallah. Ta yi wa kana da larurar da ma baka azumi sai ciyarwa, baka da arzikin da za ka fidda zakka sai dai ka karɓa, ba ka da arzikin da za ka je haji sai dan ka samu wani ya tausaya ma ya biya ma. In wani bai biya maka ba shikenan, za ka mutu, ba za a tambaye ka azumin da ya zama ka kasa yi ba, kana ciyarwa. Ko amma kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra wa ala allazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wanda ya zama ba zai iya ba ko zai iya da tsanani, ha aka ware mutum 12 da a shari'a ta ba uzuri akan su sha azumi. Daga ciki akwai wanda zai biya in ya samu lafiya, daga ciki akwai wanda zai ciyar, daga ciki akwai wanda ba zai ce ba, ba zai rama ba, saboda rukusa ta addini. Sannan azumin nan sau ɗaya tak ake a cikin shekara, kuma kwana 30 ko 29. Kuma a shekara mun san muna da kwana 300 ne da 60, amma sai aka ce a azumin kwana 30, a sha ruwa na kwana 330, ko 10% bai kai ba, saboda sauƙin musulunci. In ka ɗauko sallah a za a lasar, magariba, isha, asuba, in kana duba agogonka ba ta wuce minti 10 kowace. In ma limamin ya tsawaita a samu minti 10 10, minti 10 10 sau biyar, minti 50. Minti nawa kake da shi kullum? Kana da minti 1440. Sallah ta ci maka minti 50 a cikin minti 1440. Sallah ta ci minti 50, saura minti 1390. Wannan a ciki kake bacci, a ciki kake zuwa kasuwa, a ciki kake harkokinka. Tun da sallah ma ka ba ta awa 1 har nafila, a cikin awa 24 ta ɗau awa 1. Ta ɗau awa 1, ta ban maka awa 23. Don ka haɗa awa ɗaya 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 ɗaya, sai awa ɗaya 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 guda 24 shine kwana ɗaya. Kenan duk kwana 24 ka yi sallah kwana ɗaya. Kwana 23 ba sallah ce.
Kenan duk shekara, duk shekara ka yi sallar kwana 12. Duk shekara a kwana 360, kwana 12 kai kana sallah. Sallah ta ɗebi awannin kwana 12 ne a kwana 360 na shekara. A kullum kuma tana ɗaukar minti 50 a cikin minti 1440, domin 60 so 24, 1440. To me na wahala a cikin sallah? Me na kunci a cikin sallah? Me dalilin da yasa ba za ka yi sallah ba? Me dalilin ba za ka aje komai kai sallah ba? Awanni nawa kake bacci? Awanni nawa kake hira? Awanni nawa kake karewa a kasuwa? Social media. In kana son ka gane awannin da kake kashe a social media, ka duba wajen life na batirinka. Batirinka yana nuna maka awannin da kake ci kullum, saboda life na batirin karewa take yi. To ka duba awannin da kake ci. To kaga sallah ita ce mafi girma bayan tauhidi, amma jibe yadda ta zo da sauƙi. Me ke bin sallah? Azumi. Azumi mun ji a shekara kwana 30 ne a cikin kwana 360 ko kwana 29. Shi ma an baka uzuri in kana tafiya, in baka da lafiya, kaza kaza, ga uzurruka nan daban-daban. Allah da kansa subhanahu wataala ya baka uzuri, wa man kana minkum maridan aw ala safarin, kana tafiya ma sai ya maka sauƙi. Matafiyi an masa sauƙi guda biyar. An masa sauƙi ya sha azumi, an masa sauƙi ya kasaru, ya mai da duk mai raka'a huɗu ka cire 50%, an maka discount na 50%, ta dawo 50%. Ma'ana a zahar, la'asar, isha sai kai raka'a biyu, an rage maka raka'a shida a cikin raka'a 17. Sannan an ce ka sha azumi. Sannan wani gata da aka ƙara ma aka ce kuma kai jam'i tsakanin azahar da la'asar, kai jam'i tsakanin magariba da isha. Ka haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar, ko ka haɗa azahar da la'asar a lokacin la'asar, ko ka haɗa magariba da isha a lokacin magariba, ko ka haɗa magariba da isha a lokacin isha. Sannan aka ce za ka iya kuma yin sallar nafila akan abin hawanka, kuma za ka iya kallon ma ba gabas ba kana nafila. Sannan kuma ka sa takalmi kafa ciki ko huffi, za ka yi awa 72 baka sake alwala ba. Kana in za ka yi alwala sai ka dinga yin shafa akan huffi, ba sai ka wanke kafanka ba. Sannan kai alwala, in dai ba wankan jaraba ne ya kama ka ba, to in ka zo kafa ba sai ka zaro ta ba, sai kawai kai shafa a kanta tunda ka sa ta lokacin da ka yi alwala. Wannan duk sauƙi ne aka wa mutum a musulunci. Aka ce in ba ruwa a yi taimama, in ba te abin taimama a yi sallar haka. Malamai suka ce idan ka rasa ruwan alwala, ka rasa ƙasar taimama, ya za ka yi? Ga lokacin sallah ya yi, ba ka da riga da wando, kana tsirara. Ga lokacin sallah ya yi, kana da janaba. Ga lokacin sallah ya yi, babu ruwa. Ga lokacin sallah ya yi da najasa a jikinka, babu ruwan da za ka wanke najasa, babu ruwan da za ka yi wankan janaba, babu ruwan da za ka yi alwala, babu rigar da za ka sa ka suturce al'aura. Kuma ga lokacin sallah ya yi, ko kuma lokacin sallah zai fita, kuma ka tabbatar zai fitan nan baka samu ɗaya daga cikin waɗannan ba. Aka ce yi sallar haka, ka yi ta tsirara, ka yi ta da najasar, ka yi ta da janabar, da mahimmancinta da kuma amfanin da za ta yi ma. In ka ce wayyo Allah na kasa tsayuwa, aka ce yi a zaune. Mai Akhdari ya ce ana yin sallah a hali bakwai: hali huɗu bisa wajabci, hali uku bisa mustahabbanci. Idan ka tsaya ka ji kana jiri, to ka jingina. In ka ji ba zai yi ba, zauna kai sallah daga zaune. In ba zai yi ba, jingina. In ba zai yi ba, kwanta kai daga kwance. To ya ake sallah daga kwance? Ta koma da zuciya ake kenan da nuni da ka. Malamai suka ce idan ka rasa ruwa, ka rasa abin taimama, akwai fatawa guda biyar da malamai suka yi. Imamu na Maliku ya ce sallar ta faɗi, ba za ka yi ba, ba za ka rama ba. Almajirinsa Ibn Qasim ya ce za ka yi ta haka, za ka rama ta kuma ka samu lokaci. Malam Ashabu ya ce a'a, ka yi ta hakan, ba za ka rama ba. Malam Asbagu ya ce ba za ka yi ta hakan ba, za ka rama ta.
Malam Kabisi ya ce ka karkada hannunka a iska, ka shafa a fuskarka da hannunka, ka tashi kai sallah. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba kunci. In ka ga mutum bai musulunci ba, rabo ne fa ba shi da shi, kawai rabo ne ba shi da shi. Amma ba zai ce wai wahala ce ta wahala da muke sha wajen neman abinci, wajen harkokin rayuwarmu, ya ninka ninkin ba ninkin wanda yake cikin addini. To kaji farkunin kenan, yanzu mun gama guda biyu cewa ga su da sauƙi. Me na uku? Na huɗu, zakka. Zakka, muƙaddara kana da kuɗin ma, duk miliyan 100, 2,500,000 ake bawa zakka. Duk miliyan 1, 25,000. Sai ka ninka sau 40, ka riƙe 39, ka ba da ɗaya. Duk wanda ka ga ya fidda zakkan miliyan 1, to yana da za ka fita ka raba talakawa, ka riƙe miliyan 975. Amma akan wannan mutum sai ki bayarwa. In tunkiya ce za ka bayar, sai ka mallaki 40 za ka ba da ɗaya, kuma ɗaya an ce ba ƙatuwa ba, ba ƙanƙanuwa, matsakaiciya. So don an ɗauki ƙatuwa an shiga haƙƙinka, an ɗauki ƙanƙanuwa an shiga haƙƙin waɗanda za a ba, sai aka ce a duba matsakaiciya. A cikin wannan ina takura? In hatsi ne ka noma, ba za ka fidda zakka hatsin da ka noma ba sai ya kai ausaki 5. Kowane ausaki yana ɗaukan kwano 60, 60 sau 5 300. Sai ya kai wannan, sai a duba to noman na rani ne ko na damuna. Idan noman na rani ne, ka sha wahalar ban ruwa da inji, to sai ka ba da 1 over 20. Idan noman na damuna ne wanda Allah ke zubo da ruwan daga sama, ba kai ka je ka siyo ba, ba inji ka kunna ba, sai ka ba da 1 over 10. Me na takura a cikin wannan? Kuma aka ce wanda zaka ba, wanda yake ta ƙwallon ka, yake kwafa kaɗin da yake hararar kaɗin da akan kayi noma shi bai ba. Akalla an kashe maka wutar hasada da wutar gaba ta hanyar ba da zakka. Mutum yana ganin ka da miliyan 100, yana jin haushi, sai ka ce masa ga 200,000 taka, ga 500,000 taka. Alhaji, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Me ke bin wannan? Haji. Haji rukuni ne na musulunci, amma sai aka yi shi da iko. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabta haji, amma sai ya ce ga mai iko. Mai iko. In kana da iko, sau ɗaya tak za ka yi haji da umara, daga nan ba za a ƙara neman ka ji haji ba sai dan kayi niyyar yin nafila. Duk wanda ka gani a haji, in ya kuma ya taɓa yi ya koma, to nafila ya koma, amma ya sauke ta farilla. In ka je hajin nan, kwana 6 ake yi. Rukunan hajin nan huɗu ne, in ba su ba duk abin da ya ɓaci a haji yana gyaruwa ta hanyar yanka rago. Ka ɗauko niyya daga miƙati, ka ɗawafi, kai sa'ayi, kai tsayuwa Arfa. A kwana 6n nan, rana ta 8 yawmul tarwiya, rana ta 9 yawmul Arfa, rana ta 10 yawmul hajjil akbari, 11, 12 fiddini min haraj. Allah da takura a cikin addini ba. Wannan fa abin da muke magana akai fa, rukunan fa kenan, su ne mafi girma, mafi mahimmanci a cikin addinin musulunci. Amma jibiyar da suka tashi, wani sau ɗaya a rayuwa, wani sai da iko, wani sau ɗaya a shekara. Saboda Allah so yake yi ya sauƙaƙa mana. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Yuridu khuliqa al-insanu da'ifa. Yuridu Allahu an yatuba alaikum. Allah so yake ku tuba, so yake sauƙaƙa muku, so yake kawo muku sauƙi. Dinullahi yusrun wa lam yushadda ad-dina ahad illa ghalabahu. Addinin Allah mai sauƙi ne. In ka akwai su, duk da baka ganin su akwai su, ba komai ne da baka gani babu ba. In ka ɗauki wannan cewa duk abin da baka gani ba babu, to kana cikin ruwa. Ba akwai abubuwa da yawa da kake amfanuwa da su kuma baka ganin su. Zuciya wani ta kunsa. Haka shi muna zaune, wani da za a buɗe maka zuciyarsa, in ka dinga gudu, wallahi ba ka tsaya ba. In ka ga abin da ya cuso a zuciyarsa yake nufin ka da shi, da kwantar da yake maka, banda Allah suturta zuciya da ba za a zo na kusa ba. Mai ƙaunar ka a ranar shi ke cewa can fa bata isa ba a ƙara.
Masoyinka shine mai cewa fito sai an gama yi. Ba a rami da zurfi ba, ba shi ne aka ga ko gafiya ta shiga ta ci ba, ko ka kafa mutum ta fito. Akwai da ake yin kabari, ka ga an yi ruwan sama sai ka ga ya zo ya tafi, ka kafa ko mutane da sun fito. Ha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ya ce dama fa daga cikin ƙasar nan na yi ku, kuma ƙasar nan zan mai da ku, kuma daga nan zan ƙara fito da ku alkiyama ta tashi. To me na rigima? Ihsani shine tarbiyya, shine dan sandan musulmi. An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mutum ba zai kai koli koli a musulunci ba sai yana jin kawai ittaqillaha haythu ma kunta. Duk inda kake kawai Allah yana nan, yana tare da kai, yana ganin ka, yana jin ka. In imaninka bai kai wannan ba, in ka yi abu a ɓoye ma a wajen Allah, ɓoye abu ba shi da wani amfani. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ba a ɓoye wa Allah komai. Ya san me kuke ɓoyewa, ya san me kuke bayyanawa. Da bayyanawa da ɓoyewa a wajen Allah duk ɗaya ne. Saboda haka ka ji tsoron Allah a inda kake ɗin nan, ka ji tsoron Allah. Wayoyin nan namu yanzu sun zama wannan ita illahi su ma kuntum. Wannan wayan mata isa kawai ta halaka mutum. Yanzu wani a wayarsa in ka shiga ɓangaren audio kaɗe-kaɗe ne da raye-raye, in ka shiga ɓangaren wato bidiyo fina-finai ne, amma hadda na batsa, hadda na lalata. Tunda ba gani ake ma, sai ya shiga inda ba mai ganinsa sai ya kunna ya ta kallo. In ya ga za a gan shi ya kashe. Wai shi wannan personal ce, ba wanda ya sa abin da ke ciki. Yanzu aka yi wani abun kunya, abun takaici. Wani babban mutum ana ganinsa da daraja, ya je ashe mai son kallon fina-finan batsa ne. Sai je subscribing da wata tasha da take tura wa mutane fina-finan batsa in an yi sababbi. Ya biya kuɗi ya ishtiraki na watanni, za a dinga tura masa. To sai aka ce kamfanin suka ce su masu yin fina-finan batsan suna tura wa mutum a waya cewa sai ka kawo wani abokin ka za a dinga tura muku tare. Da aka yi duba cin abokansa ya samu wani mai ra'ayi irin wannan, sai ake tura musu. Suna biya, duk sanda aka yi sabo, aka yi batsa sabuwa, sai a tura musu. Su kuma suna kallo suna jin daɗi. Malam, ana cikin haka sai mutumin nan ya mutu. ‘Ya'yansa suka ɗauki wayar babansu suna duba irin saƙonni ko masu bin sa bashi, sai suka dinga ganin fina-finai na batsa lokaci ba lokaci suna faɗuwa cikin wayar babansu. Sai suka duba, suka yi su kashe gurin, ya ƙi kasuwa. Da suka duba sai suka ga subscribing aka yi da wani channel da suke tura irin wannan fina-finai. Haka sai suka tura musu cewa wanda ya subscribing ɗin nan yana so a cire sunansa daga kan wannan abin da ya. Sai suka ce no, ai dai kai subscribing din sun tura maka na iya lokacin da ka siya. Ya riga babansu ya biya. Saboda haka za a ci gaba da tura musu fim ɗin batsa har sai lokacin da wannan lokacin ya ƙare. A kashe wayar. Sai dai a je a goge komai da cikinta. Saboda haka kun ga ashe kenan wani abin da kake ɓoyewa sai Allah ya bayyana shi. Wani yana ɓoye abin alheri, in Allah ya ga dama sai ya bayyana shi. Wani yana ɓoye abin sharri, in Allah ya ga dama sai ya bayyana shi. Wani kuma sai abin alheri ya ta yi a ɓoye, ba wanda ya sani daga shi sai Allah. Wani ya ta yin abin tsiya har ya mutu ba wanda ya ga abin tsiyan nan, saboda Allah ya ga dama ya masa sutura. Sai sun tsaya shi da Allah, sai Allah ya ce ka san kai ta yin tsiya ba iri iri, da na ga dama sai in zubar maka da mutunci in bayyana wa kowa ya gani, amma na ƙyale ka, yau gani ga ka, me zaka ce? Laysa bainahuma turjuman, babu mai fassara, kai da Allah kuke magana. Sai ce Allah duk na san na yi, wallahi kuma kunyar kama nake ji. To shi yasa a gyara wannan musulunci namu, wallahi mu riƙe shi da kyau, shine babban jaro, shine darajar mu, shine kimar mu, shine mutuncin mu. Da shi ake mana suna mun zo duniya, da shi ake daura mana aure, da shi ake mana jana'iza. Da musulunci ake daura aure.
In ka haifi ɗa, musulunci za a duba a ga wani suna ya kamata a sa masa. In ka mutu, musulunci ake duba ya za a ma wanka, ya za a sa ma likafani, ya za a binne ka. To addinin da ya maka gata, ka zo duniya ita ka zo, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, manzansa ne, a hannunsa za a karɓi musulunci. Sannan yana da ɓangare na biyu, shine ɓangaren ibada. Mun ji sallah, azumi, zakka su ne rukunai guda biyar, da rukunan imani guda shida, da rukunin ihsani guda ɗaya. Duk ragowar masu bin su mafiya na fulfulin su ne. Yana da ɓangaren mu'amala, shine aure da kasuwanci. Da aure da kasuwanci mu'amala ce. Duk abin da za a yi tsakanin wani da wani shi ake kira mu'amala. Da haka in kaga wacce kana son ta, to an shiga mu'amala. Za ku ga aure, Allah ta'ala ya ta bayani akan aure fiye da yadda ya bayani akan sallah a cikin Alkur'ani, saboda aure mu'amala ce tsakanin mutum biyu, kuma zaman da suke su biyu, idan ba a samu tausiki da inganci da tsari ba, to sai ɗaya ya cuci ɗaya. To da shi yasa aure ba a yadda a yi wa mace tilas ta auri namiji ba, ba za a yi wa namiji tilas ya auri mace ba. Kuma Allah ya baka dama ka zaɓa, ita ma ya bata dama ta zaɓa. Da haka kakka damu in ka ce kana son wata tace ba ta son ka, dama ba taka bace. Ko wata tace tana son ka kace ba ka son ta, ba matsala ba ne. Akwai wanda yake son ta a haka, akwai wanda yake son ka kai ma a haka. Wataƙila ma rigima ce ta kai ka inda za a ce ba a son naka. Akwai wanda ake son ka da yawa, amma saboda neman rigima ka tafi inda za a ce ba a son ka. Sadaka mafi ingancin aure ta ɓangaren ƙauna shine wanda ya samu inganci na mutum shida suna so. Auren da mutum shida suke so shine mafi ingancin aure ta ɓangaren soyayya. Su ai mutum shida: babanka, babanta, babanka, babarta, da kai da ita. Idan ɗaya yana da rai a cikin mutum shidan nan baya son abin nan, sai an ga targaɗe ta gudu, sai an ga targaɗe. Yanzu ka auri matar da babarta ce ba ta son auren, ka ga matsala. Da kun samu saɓani ta koma gida, ce dama na gaya miki, in kayi alheri ta kushe, wanda da shi aka munafiki yaka wato me a cikin ledar nan, sai ka mata ta duba da ɗau ta wani ƙunshi kuka yi, za ku je ku cinye kai da ita. Ƙarshe na ce ba kana son zaman lafiya? Ce na ce ka raba su, ka sama baba ka gidanta daban, ka sama matarka gida daban, ku dinga zuwa kuna gaishe ta. Amma tun da kuka haɗa su, ita ganin take wannan ta haife ka, wannan kuma ta aure ka. Don aka samu rashin fahimta tsakanin wacce ta haife ka da wacce ta aure ka, to akwai matsala. Akwai wanda fa suna zaune da matarsa lafiya, yana da wata fitinanniyar kanwa, ta je ta kashe nata auren irin bazawaran nan. Ko su je ta samu babu, sai ta fashe da kuka, ta ce wai matar wannan din wai tana takura mata. Ita kuma uwar aka yi mata famfin ta hau, ya dawo ta ce sai ya saki wannan matar. Shi kuma ga 'ya'ya, ga zuriya, gashi ana zaman lafiya. Ta ce in baka sake ta ba, ba ni ba kai, ko mutuwa ne kaka zo kan gawata, da ni da kai Allah ya isa. Ya rasa inda zai sa kansa, yana tsoron tsinuwar uwa kuma yana son matarsa. Su zai same ni ce, malam, ka ji halin da ake ciki. Na ce tab, wannan ka hali ne mai wahala. Ka karkata ga matarka a ce ka wulaƙanta uwarka, ka karkata ga uwarka a ce kuma an baka amanar mata ka wulaƙanta, ka shiga tsaka mai yawa. Irin waɗannan suna nan. Wata ran ko babanka ne zai ce baya so, ko babanta ya ce baya so, ko kuma duk ana so ita ce ba ta son ka. Ko kuma kai ne baka so. In shekarar jiya wani matashi ya mun test, malam zan mutu. Na ce a'udhu billahi. Na ɗauka ko irin ya ja hankali na ɗin nan ne in saurare shi da dan yayo test ban karanta ba, kuma yin test ban karanta ba. Sai ce malam, tunda na maka test so biyu baka duba wata mutuwa zan. Na ce a'udhu billahi. Sai na maza na nemo shi. Na ce me ya faru za ka mutu? Wallahi malam, araba ni da wata masoyiyata. Na ce kamar ya araba ka da masoyiya?
Wai wata yake so, yana so, yana son ta, yana son ta, yana son ta. To kuma yanzu kuma lokacin aure yayi, kuma iyayensa sun ce ba zai aure ta ba. Shi ne zai kashe kansa. Shi ka kashe kanka ai kai asara. Ita tana nan da ranta, kai ka kashe kanka. Ai haƙuri za ka yi, ko ta kila ba rabanka bace, ka canza wata. Kai haƙuri da wannan, ka jira Allah kama wata. Na san zuciyarka yanzu tana farta farfasa, to da ka faɗa cin kogin soyayya. Ce amma kai haƙuri, kaka kashe kanka. Don ka kashe kanka, ka je lahira a karkaci. Wanda ya kaso kansa ya je lahira a haka, in wahala ce ta kai ka, za ka gamu da wacce ta fita. To da ka kai haƙuri, kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka tashi kai ta sallar dare. Ke na san akwai irin wannan azabar. Azaba ce in Allah ya ga dama sai maka da ita. Kakkawa mutumin da kaga ya fada son yarinyar da bata son sa, tana marin sa yana bata kuɗi, tana zagin sa yana bata haƙuri, musifa ce. Kai roki Allah kai dora maka irin wannan. Tun a zamanin sahabbai an yi irin wannan tsakanin Mugisu da Barira. Suna bauta a matsayinsu na bayi, ta samu yanci. Aka ce ci gaba da aure yana hannun da ta ce to bana yi. Ya iya yadda zai a duniya nan ya lallashe ta, ya yi kukan, ya zubar da hawaye akan tsananin ƙaunar da yake ma Barira. Ta ko Barira ko gezo ta ki. Ya ga duk duniyar nan ba wanda zai iya shige masa gaba ya yi masa bikon Barira sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka. Annabi ya ce lafiya? Ya ce ya Rasulullah, Barira ya jarabce ni da san Barira, ita kuma Allah ya jarabci Barira da kina, ba mai sasanta abin nan sai kai ya Rasulullah. Ka shiga ka taimaka min Barira ta so ne ta zauna ne. Annabi alaihi salatu ce ba komai, Abbas tashi mu je gidan Barira. Kun ji wani abu darajtawa, bai ce a kira Barira ba, saboda wanda za a lallasa shi ake tafiya gobe. Yace tashi mu je wajen Barira. Yace Barira, mijinki. Yace ya Rasulullah, umarni kake bani ko biko kake masa? Wato idan umarnin manzo Allah ne, ko kana so ko baka so sai ka bi. Sai annabi alaihi ce a inna ma ana ashfa'u, ni dai ina masa biko ne. Tace to bana yi. A wata ruwayar ta ce da a ce duniyan nan kaf da duk abin da ke cikin duniyan nan kaf nasa ne ya bani, ba zan so shi. Sai annabi alaihi salatu wasalam ya kalli Abbas ya ce ka duba yadda Allah yake haɗawa ko ya raba. Shi an jarabce shi da so, zai iya ba da duniyan nan don ta so shi, ita kuma da za a ba ta duniyan nan ba za ta so shi ba. Wa min ash-shaqawati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak. Imam Shafi ce yana daga cikin tabewa san wanda baya son ka da kin mai son ka. Wani yana son ka ka ƙi shi, wani yana ƙin ka ka so shi, musiba ce. Wa min ash-shaqawati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak, aw an turida al-khayra lil insani wa huwa yuridu ghayrak. Ko kana nufin wanda alheri ka da sharri, ya ce shine tabewa a rayuwa. Saboda haka aka haƙura da wannan. Har yau wannan hadisi yana aiki. Kana kuskura a haɗa auren ki, duk wanda baya so a ƙyale shi. Haɗi na farko, wani ya ganka, wani ya ga wata, ya ce zai haɗa ku. Kamar yadda wata mata wato tawa annabi alaihi salatu wasalam game da aurensa da matarsa ta biyu bayan rasuwar Khadija. Ita ce wa? Ita ce Saudatu binti Zam'a. Sunanta Khawlatu binti Hakim. Bayan annabi alaihi salatu wasalam ya zauna da Nana Khadija tsawon shekara 25 ita kadai, sai Allah ya mata rasuwa. Ita kuma Sauda ta musulunta ita da mijinta, shi ko mijin Allah ya masa danginta kan ba musulmi. In ta koma gida a wulaƙanta ta, a ce ke kika bi shi. Muna fuskantar irin wannan, wacce za ta zo ta musulunta, in baka riƙe ta ba ta koma gida sai su fitine ta. To da ya gabatar da shi, ta ce ta amince, ta yi farin ciki, ta yi murna. Ita ce mata annabi sallallahu alaihi wasallam ta biyu. Nan sai aure da na Aisha, ta zama ita ce ta uku bayan rasuwar Khadija ke.
Ga wani shi ake kira auren haɗi, wani da wani ya ga wata ya ga wani ya shiga ya gabatar da wannan a wajen wannan. Aure na biyu kuma shi mahaifin yarinyar Aliyu da Abubakar, waɗannan manyan sahabbai guda huɗu masu daraja, kowanne yana da surukuta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar da Umar, Allah ya ƙara musu yarda, sun aurawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Usman da Ali sun aura daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka suruka wannan da ya bawa na'ibinsa, na'ibi ya bawa liman yarsa. Kuma ashe ya shirya ta sosai da ilimi da tarbiyya. Liman yana gani ce ta yi. To ina kake jin za a samu rigima tsakanin wannan limamin da wannan na'ibin nasa? Da ya daidaita. Kaga amma shi wancan limamin da shi kai lada ne kaga bazawara, sai ka samu liman kace akrama kalla, wata bazawara na gani a nan makota, shine nake so in naɗa ka a wakilce ni a je a yi musu magana. Liman ya ce ba matsala. Da ya tafi ya sallama da babanta suka yi magana, sai ce to ko za ta leko mu gaisa don mu san da wa ake magana. Liman yana ganin ta ya ce a wannan ba ta irin ba ta ladan bace wannan, na ta limamai ce. Ne mutum wanda ta mutu ke yanzu ga liman mai zaki da ladan kuma fa ladan dama baya arziki. Kin taba ganin ladan mai arziki a duniya nan? Kai a ce ladani ne ko mai arziki? Sai ka manta da shi. Ya juya masa nan da ta ce to ita yanzu gaskiya liman take so. Kai ladan kana na kana jiran rahoton saƙon da ka tura liman, da kawai ka ji an daura aure da liman, ko ma ya dawo ya ce masa ga abin da ya faru. Ladan ya makiye liman a zuciyarsa. Shikenan sai ta da sai liman ya ce a'a, daidaita sahu, haɗa kafaɗa na ciki ya duba. Sai ladan ya ce an ƙi a daidaita sahu. To kaga wancan kaga ya bambanta da wancan. Saboda wannan ita ce hanya ta biyu. Sayyidina Umar ya ɗabbaka ta aikace yarsa Hafsa, Allah ya ƙara mata yarda, bayan mijinta ya rasu sai ya zo ya gabatar da aurenta ga Sayyidina Usman. Shi kuma lokacin shi ma Sayyidina Usman matarsa ta rasu. Sai ce ga ta Hafsa ta gama idda na rasuwar mijinta, in kana so ta gama ta gaba, in kana so na baka. Ya ce daga nan sai ya wuce gidan Sayyidina Abubakar, yana son dai surukuta da alaƙar ta kusa, don ka shiga gidan wani ka ga ɗanka ka ga jikanka shi ma daɗi ne. In abota ta yi abota ta yi ƙarfi ta yi kusanci, to abin da yake ƙara ɗaure ta shine kuma auratayya, ko ku haɗa 'ya'yanku aure, ko kuma wani daga ci aure 'yar wani. So da haka sai ya zama Sayyidina Abubakar bai ce masa ƙala ba, har ya ji zafi, saboda bai ce eh ba bai ce a'a ba. Ashe shi kuma lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira sayyidina Abubakar din ya shawara da shi akan zai aure Hafsa. Shi yasa shi kuma ya shiru da nufin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciki kaga shi ba zai shiga ba, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fasa kaga shi kuma zai shiga. Ko bai kamata ya gaya wa Sayyidina Umar abin da ba a zo masa da maganar ba ya faɗi sirri. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Hafsa, sai sayyidina Abubakar ya tafi gidan Umar, ya ce ka zo ka bijiran min da yarka akan magana aure, ka ji na yi shiru. Ya ce wallahi ƙara Usman, shi Usman ya ce min baya so, ko kuma ya ce min bai shirya ba, amma kai sai kai shiru. Ya ce to ka ji dalilin shirin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yana son yarka, ni ko ba na son in gaya maka sirrinsa kafin ya faru, shi yasa ne shiru. In ya aure ta a hakura, in bai aure ta ba ne aura. Kun ga uba kenan, da uba shi yake zuwa ya nemo mutumin kirki ya ba yarsa. Wannan ta ce hanya ta biyu. Hanya ta uku, ita da kanta ta ga wanda take so ta yi magana. Kamar yadda wani malami wata ta tura masa hadisin Bukhari cewa wata mata ta zo ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na baka kaina, ya ce ƙwarai sahihi ne, yana cin sahihul Bukhari. Ta ce to ni ma na baka kaina. Sai ce to yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓa ba, ni ma ba zan karɓa ba, ni ma na ba almajina. Ta ce a ba na san almajina ka, kai nake so, da baka so shikenan ka ƙyale ni in yi gaba.
Saboda mace tana iya bijirar da kanta ga mutum in yana so ya karɓa, amma mata suna da wahalar yin wannan, saboda su mazan duk wanda aka wa haka, ranar da faɗa ya tashi ko gori sai ta ke ba kika kawo kai, ce kika ce dama kina so. Wato sai ya dinga amfani da wannan, ba zai ga cewa darajta shi ma tai ba, don ba ma wani ma baya son ka din, har wani ya zo ya ce yana son ka, ai ya darajta ka. Shi zai dinga takama da wannan, maimakon ya ɗauka abin alfahari ne, an so an ce ana son sa, ya riƙe ta da kyau, ya riƙe ta da amana. Wataƙila ta yaƙi zuciyarta, akwai da yawa suna son ta bata so, wataƙila iyayenta akwai wanda suke so, ta zo ta makale maka tana son ka, kuma ka dinga wulaƙanta ta. Wanda ya haka bai kyauta ba. Akwai kuma wanda za ga kai za ka ganta, wani ta za ta ganka, wani wani ya shiga tsakani. Duk wannan hanyoyin sukan iya zama hanyoyin da za a iya samun wato aure. To sai abu na uku.
Akwai janareto a
Subhanallah.
Ba wannan ba, ba wannan ba, wannan. Ta rufe wa malam. Ya shiga wannan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Don haka ɓangare na uku na ƙarshe da ake so a yi kafin a shiga aure shine bincike. Yanzu ana takaita bincike, musamman idan mutum yana da hali ko yana da kuɗi ko yana da wadata ko wane ne ko ɗan wane ne ko shahararre ko fitacce, sai a yin bincike. Binciken nan yana da muhimmanci musamman akan abubuwan guda biyar: a bincika asalinka, a bincika addininka, a bincika halayenka, a bincika sana'arka, kuma a je asibiti a bincika lafiyarka. Idan aka tsallake ɗaya daga cikin biyar nan sai an ga matsala, ko da biyar nan da na lissafo muku, duk wanda aka tsallake sai matsala ta faru. Yanzu ba a san asalin mutum ba, ba a san daga ina yake ba. Wani ya taɓa yin haka a Kaduna, ya auri wata, sai da suka fi 'ya'ya biyar ya tattara kayansa ya gudu. Har yau ba a ji labarinsa ba, ko ba a san garin so, ba a san ƙasar so, ba a san daga ina yake ba. Ya bata cikin wahala, cikin kunci, ya bata da zuriya, ba abinci, ba danginsa ba, sai 'yan danginta ne suke ta wahala da ita. Zaka neman asalin mutum a aure yana da muhimmanci, a san kai na ina ne, ina ne danginku, ina ne garinku, in ka gudu a bika. Yawwa. Ko? Yawwa, ta kama ma a je a gano a tabbatar. Na biyu, a san addinin mutum. A san addininka, wai ma kai musulmi ne ma tukuna. In kai musulmi ne, a cikin musuluncin wace fahimta kake da ita, a wani ɓangare kake? Wata ran ina ofis, sai ga wani sun zo da wata yarinya. Sai ta ce, "Malam, ni Ahlus sunna ce, wannan dan shi'a ne, kuma ya ce yana sona." Na ce, "To, shawara zan ba ku ko kun yanke abin da za ku?" Suka ce shawara zai ba ku. Na ce, "To, ni ya burge ni da ya gaya miki aƙidarsa. Kuma ni shawara ta, ya nemi mai aƙida irin tasa, ki nemi mai aƙida irin taki, shine za a zauna lafiya." Tunda akwai mace mai aƙida irin tasa ko babu? Ke ma akwai namiji mai aƙida irin taki. Na ce abin da ya sa na gaya muku haka a matsayin shawara, ba ca ne kanku ba, amma shawara na baku. Za a haihu. In an haihu, kowa yana da tasa makarantar. To yayan ne wace makaranta za a kai su? In Ko rabuwa zai riƙe su, sannan ma akan fahimtar wa za su tashi ta addini. Tunda fahimtar nan guda biyu ta ci karo a abubuwa da yawa. Misali, kai zaka ce Abubakar Umar radiyallahu anhu, shi kuma zai ce Abubakar Umar ya tsine musu. To ina aka haɗu? Zaman gida zai yi a haka? Ka ce Aisha radiyallahu anha, shi kuma ya kira Aisha ya cinkusa mata magana, kuma yaro yana ji. Saboda haka shawara zan baku, tunda ya bayyana miki aqidarsa bai ɓoye miki ba, ita ma ta bayyana maka aqida ba ta ɓoye ba, to a matsayin shawara kowa je ne mai irin aqidarsa, shine za a fi samun zaman lafiya. In ko kun yi, to za a samu matsala. To kaga ashe bincike akan aqidar mutum da fahimtarsa ta addini yana da muhimmanci. Kai kuma kana da wata fahimta ka bayyana ta. In mutum ya yarda ya baka aure a haka, in bai yarda ba shikenan ka je ka nemi irin taka. Sannan halayen mutum, wani mutumin kangararre ne. Yanzu akwai wani ya ci mutuncin matar, ya wulaƙanta ta, ya mata duka, ya kore ta gida, kuma an rasa wanda zai masa magana. Kowa tsoronsa yake ji, ba shi da hali mai kyau. Kuma shi uban bai bincike bai ba shi. Yanzu ya koro yar, an rasa wa zai je ya masa magana ma, mai ma yasa ya dake ta, an rasa wanda zai je. Ko aka yi magana daga wanda yake taimakawa sai wanda yake jin tsoronsa, wanda yake dan ba wani abu ba sa su yi masa magana, nan na abu da yake ba su ya daina ba su. Wanda kuma suke tsoronsa suna tsoron bala'insa. To da aka ya ci mutuncin yan mutane, an rasa wanda zai masa magana. Yanzu wannan da ka sani ka bashi yanka. So da aka wani addini wal khuluq, addinin mutum da halayensa da asalinsa, sannan na uku a duba sana'arsa. Idan ka ba mara sana'a ya, kai masa gata ka ba shi ya, to sai kuɗin haya ya ƙare zo ya sallama da kai, Alaji, hayan nan da muke da yakka kuɗin haya ya ƙare. Kuma san gidansa ya cika ya sallama, Alhaji mun cika shaddani da yakka, a bani kuɗin yashewa. Sai ta haihu ya ce, Alhaji, ragon suna na jikanka. So da ka aurar da yanka kuma tana gidan mijin, kai kake ɗaukar nauyinta, ka ba mara zuciya, ka ba mara sana'a. Ka ba mutum ya kuma ka ci da ita, ka ci da shi. In ka matsa masa ya koro maka ita ya tara ma zaura a gida. Akwai wanda ya ce min ‘ya'ya na huɗu na aurar, amma uku na ba marasa zuciya malam. Suna gidan miji ne nake kai musu abinci don a zauna lafiya. Saboda sun yi ‘ya'ya, in suka koro su za su cika min gida. Da haka lallaba mazan nake. Ina ba yaran haƙuri, ina lallaba mazan. Ki so da haka malam ku tsananta a dinga bincike akan sana'ar mutum. Ko kun ga zaura da za mu aurar da 'yan mata 1,800, na ce ba zan ba marasa sana'a ko ɗaya ba. Ba ka da sana'a ba zan baka ba. To sannan a bincika lafiyar mutum. Yanzu wani yana ɗauke da ciwo bai ma sani ba. Sai an je asibiti an yi wa mutum test na HIV, sai wa mutum test na gonorrhea, irin ciwon sanyi nan da muke ɗauka wajen ko ina aka yi fitsari ka zo ka yi, sai ka je ka ɗauki infection. Wani infection ɗin ka sawa mace ba za ta haihu ba, sai ya lalata mata mahaifa. Ƙuraje su fesu su shiga cikinta su kashe mata mahaifa. Kana ta jin ƙuraje suna damun ka, ka ka je asibiti, ka ka je ka nemi magani. Wani sai ya aure, sai ya sa wa matar ciwo, ta je asibiti a gano tana da infection, kuma a ce maganin sai suna sha su biyu, ta kawo masa ya ki sha. Ko ta ce mu je asibiti ya ki zuwa, ce shi lafiyar salau. Kuma yana da wata matar haka zai ɗauka ya sa ma waccan, ya sa ma waccan. Za ka bincike akan ciwuka. Genotype, sikila cell ɗin nan, ƙungiyar masu sikila sun same ni suka ce, ɗayan ya ce, malam kaga shekara ta 40 tun da aka haife ni nake jinya, ko ba zan daina jinya ba har na mutu. Kuma abin da ya jawo, babana da babata sun yi aure ba su test ba, sai Allah ya kaddara aka same ni ta haka. Ka wannan test da za a gano AS, SS, AS, a ji wanne za a haɗa, wanne ne ba za a haɗa ba, wanne ne suke haɗuwa, wanne ne ba su haɗuwa, wanne ne sun haɗu za a samu ‘ya'ya da za su ta shan wahala, kai a wahalce, ‘ya'yan a wahalce. Kuma abin takaici, mutane ba sa son auren mata masu sikila, sai ce ga wahala, ga kunci, ga talauci, duk duke ka sai ta kare akan jinyar matarka.
Kan an gano akwai auren da an daura ma ranar da amarya za ta tare, wani jiya ga ya ango ya ce fa sikila ce, sai kawai ya aiko mata da takardar. Kaga za a iya kauce ma abu, Allah ya kawo ilimi sai a bincika, in kaddara ce ta zo sai a karɓa, amma abin da yake na ganganci sai a gyara. Ga yanzu mental test ɗin nan da ake yi, mutane sai kaga mutum yana shan ƙwaya ba a sani ba, sai ka bashi yaya mata dukan tsiyan, kai magana kai ma naushi, ashe bugagge ka ba yanka baka sani ba, bugagge ne yana shan ƙwaya. Drugs ɗin nan da ake sha, wani ya sha don ya ƙara ƙarfi, wani ya sha don ya bacci, wani ya sha don kai ya bacci, da haka da haka haka sai ya zama cikakken ɗan ƙwaya. Sai an bashi mata ya talabta ta. Waɗannan abubuwan guda biyar a bincika su ta ɓangaren namiji. Ta ɓangaren mace kuma a bincika abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: to kawul mar'atu li arba'in, li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha. Tazawwajil waduda waluda fa inni mukasirun bikum al-umam. Wasu halayen na halitta ne, mace kasance wata doguwa ko gajeriya ko fara ko baka ko mummuna ko kyakkyawa, wannan siffa ce ta halitta. Amma akwai siffa ta ɗabi'a ita muhimmanci. Mai halinta, mai halin iyayenta, da wace irin tarbiyya aka ɗora ta ita, wani irin reno aka yi mata, wani irin horo aka yi mata. Ita za ta haifi 'ya'ya ta yi musu tarbiyya. In ka saka son zuciya a cikin neman aure, ka gamu da musifa kenan har ƙarshen rayuwarka. Mafi munin zaɓe shine zaɓo matar da bata dace ba. Mafi munin zaɓe, zaɓo mijin da bai dace ba. Wannan zaɓe da muke na siyasa, in ma mun yi kuskure mun zaɓo wani, shekara 8 ya tafi. Amma zaɓen mata, ka dangwala wata ƙuri'a ba daidai ba, ka usan zuciyarka, kuma kuka yaya ka kore ta, a ce ba ka da mutunci, ka kore ta da yaya, ka zauna ita ta gasa maka aya a hannu ko a tsakiyar kama. Saboda haka a yi tunani, a yi lissafi, a kuma yi istikhara, a ba Allah zaɓi. Muna fata Allah ya mana albarka, Allah ya ‘ya'yan mu albarka, ya matan mu albarka, sana'ar mu da muke Allah ya mata albarka. Masu arziki a cikin mu Allah ya ƙara musu, ya riƙe musu, ya ba su ikon sarrafa shi inda yake so ya yarda da shi. Wanda ba su da shi Allah ya wadata su. Masu aure Allah ya auren albarka, marasa aure Allah ya aurar da su. Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba mu arziki, ya ba mu zaman lafiya. Allah muna roƙon sa ya ci da mu a kowane hali, ko abinci ya yi tsada ko ya arhaka, da Allah ya yanke mana abinci da abin sha da abin sutura da abin magani da ma abin da za mu ba wani. Allah ya mana rayuwar mu albarka. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda aka samu kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Akwai mahalli na yin tambayoyi ƙwaya biyar kacal, a daga nan sai a yi addu'a gaba ɗaya a tashi. Tambaya ta farko, tambayoyin su zama akan abubuwan da na tattauna ne.
Karamakallah.
Na.
Na farko dai muna farin ciki da zuwa.
To, na gode.
Akwai wani bidiyo da kai a wani gari ban sani ba ne.
Eh.
Wani kana sauka cikin mota, wani maroƙi ya zo yana ta dariya.
Ok, na ok, a fadar sarki ne.
To wannan bidiyon kusan kullum sai na kalle shi.
To me yasa kake kallon sa kai kullum?
Saboda kawai ni ba na wuce kama a TikTok. In dai na ganka sai na tsaya.
Allahu akbar. Na gane.
Saboda fatan ɗin karatunka hakika yana bani ilimi sosai da kamata.
Masha Allah.
A fatan zan maka shi ne kawai Allah ya saka ma da dan na baka wani suna, mu ne tabi'ai na yanzu.
To amin amin. Na?
Tabi'ai na yanzu. Mu ne tabi'ai na yanzu.
To Allah ya mana albarka, Allah ya tsare, Allah ya kare mu.
Allah ya kara ma yawan rai da lafiya.
Amin amin, na gode. Dan agaji na ka daga hannu.
Yawwa malam, akwai wani abun nan da yake faruwa yawanci, wani abu da yake faruwa yawanci gidajen aure.
Akwai me? A gidajen aure. Kai kana da aure?
Eh.
Okay. Bismillah. Na.
A malam,
Da ba ka da aure sai dakatar da kai. Na.
akwai wasu da suke wani magana akan
Suke
saduwa.
Eh.
Shin akwai hujja na cewa in mutum baya samun saduwa da iyalin shi zai sake ta saboda wannan kawai?
Ai ba wannan ba kawai ba ne. Ai mu'amala aure tsakanin miji da mata ba kawai ba ne. Jigo ne daga cikin jigon auren. Wani zaka ga namijin Allah bai sa masa sha'awa sosai ba, amma matarsa tana da sha'awa mai yawa.
Wani kuma mata ce ba sa mata sha'awa da yawa, miji ne yake da sha'awa da yawa, sai ɗan ya dinga takura. Shi wannan yana son aitai, wannan yana son kuma a dakata. To irin wannan a ƙarshe fa in ba a daidaita ba sai dai a yi saki. Don in ka samu mace mai zarmewa, mijinta bai da zarmewa, in ba ta samu buƙata ta ba waje take fita ta haɗo da na waje. Haka shi ma namiji in bai samu wannan ba ko bai ƙara aure ba sai ya zarme. Yasa wannan muhimmi ne. Shi yasa har a Sayyidina Umar ya taɓa yin wata shari'a mai kama da wannan, wanda mata ta kawo ƙarar mijinta cewa yana kwana sallah yana wuni azumi. Ya ce kin yi sa'an miji ya kwana sallah ya wuni azumi, ai mijin arziki ne. Sai wani ya ce ba fa arzikin take faɗa ba, idan ya wuni yana azumi ya kwana yana sallah ina hakkinta? Ya ce eh to kai ma ka gano sai ka zama alƙalin. Ya je ce kai mataka ta ce wuni kake sallah ka kwana azumi, ya ce haka ne, tsorata ne da wasu ayoyi alƙur'ani sun tsorata ni cewa alkiyama tana kusa, shi yasa na daina komai daga sallah sai azumi. Ya ce to ai akwai mataka kuma kana duniya har yanzu. Yanzu mu ɗauka cewa za ka bata kwana ɗaya duk bayan kwana uku, kai kwana uku kana sallah kana azumi, kwana ɗaya ba azumin nafila ba sallar nafila, ranar ta ce awa 24, ya ce ya yadda. Ke kin yarda? Ya ce to a tsaya haka. Duk bayan kwana uku baka da wannan lokacin ta ne, duk bayan kwana uku tana da kwana ɗaya, duk kwana uku tana da kwana ɗaya. Ta ce ya yarda, ya ce ta ya yarda. Bai hana shi sallarsa ba, bai kuma hana ta kwananta ba. Da ya zawo ce sai na Umar an gama an shirya su, ya ce to ya kai ka shirya su, shi ka hana ibada ko ita kai? Ce a'a, na yi masa lissafin kwana huɗu ne, cewa akalla mutum yana da mata huɗu ko za ta samu ɗaya. Sai na kaddara mai mata huɗu ne shi, ka ganye mata huɗu za ta samu kwana ɗaya a cikin huɗu. Sai na ce kwana uku ya yi sallarsa ya yi azuminsa, kwana ɗaya kuma ya bata abinta. Ta yadda ya yadda. Ya ce to ka zama mai hikima, daga yau duk matsala aure ka dinga shiga.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Akramakallah, kamar ka ba da shawara akan in za a aure a je asibiti a yi.
A je asibiti a bincika lafiya.
Malam, sai ya kasance shi mijin da zai aure yarinyar sai ya cewa shi gaskiya ba zai je a yi wani test ya wani abu ba zai yarda ba.
Ba zai je a masa bincike Eh.
Sai kuma ainihin ya da cewa ko da bai zai ya je ya yi test ɗin ba, ta amince za ta aure shi.
Eh.
Su iya za su iya hanawa?
Za su iya hanawa. Yanzu akwai jihohin da in ma ba a yi ba, gwamnati za ta kama angon da baban da kowa sai an kai shi kotu saboda an karya doka. An gano cewa rashin yin yana haifar da matsala. Kuma yin ma ba waƙa je ka yadda ka ga dama ba. Akwai wanda yana da ciwo kuma mai hatsari da aka ce ya je ya yi, sai ne ma abokinsa ya ce wallahi an takura min na ya test, ni kuma ne test ɗin akwai ciwon da za a gano wanda ba za a bani mata ba. Ina so da Allah ka je kai a maka test ɗin sai a rubuta sunana akan result ɗin. Abokinsa ya je ya test, aka rubuta sunan sa shi akai, ya kawo test ɗin a matsayin mai lafiya ne. Sai da aka bashi yarinya, bayan kwanaki aka tana ramewa, ciwo ya shige ta. Da ƙarshe aka zo aka yi bincike aka gano yana da ciwo kuma ciwon mai hatsari, wanda uban yarinya kotu ya kai shi. To kaga ashe kenan, sai dai idan shi ma uban shi ma zai yi ƙunar baƙin wake, kamar da yarinya ita ma ta yi tunda ita ba hankali gare ta ba, in aka sa mata ciwo uban za a turowa. Da yanzu maza suna da wata tsiya, sai ka ba mutum yarinya lafiya lau ya je ya sa mata ciwo kuma ya turo maka ita gida. Kun ga wannan, ni dai na ba da shawara kada uba ya yarda ya ba wa mutum matarsa din auren da yake ja ya masa test gaskiya. In ko yayi duk abin da ya biyo baya to ya ɗauka. In ba za a ce kayi dole ba, amma kuma in wani abu ya faru kakka jingina wa Allah, tunda Allah ya kawo ilimi. Kuma ƙasashen musulmi Saudiya tana yi alfasu ɗibbi, bayan da za a yi aure a Saudiya ba a yi wannan ba. Ƙasashen Laraba nan kam na musulmi ba inda ba a yi. Mu ne nan a wasu jihohi an yi doka ana yi, wasu jihohi ya zama zaɓin yi. Kamar yanzu mu masallaci na ba a ɗaura aure sai ka je tukunna teaching hospital an maka test an kawo result. Kafin ma ka zo an mun test a waya an tura mun result din cewa a ɗaura ko ka a ɗaura. Saboda haka in kana son ka yi awon igiya sai dai ka tafi wani guri. Amma dai ka zo masallacin mu sai mu ce to ina sakamakon asibiti nata da naka da kuma shawarar likita akan a ɗaura ko ka a ɗaura. Idan mun samu wannan to shine shaida cewa mun ɗaura auren nan ga masu lafiya, in wani abu ya faru kaddara ce. To saura tambaya.
Ba da shawara a nan ma malam.
Ha?
A ba da shawara a nan ma haka. Nan ba a yi.
Ai liman yana ji.
Test ɗin ba. Wannan. To kashi abin da ka faɗa, kaga wani ya goyi bayan ka cewa nan masallacin ba kwa yi da mutum ya zo. Da wani masallaci ya fara, ragowar za su ɗauka. Yanzu kana ji, a arewacin Najeriya, dama na san nan duk suna yi, duk wanda kuke zaune da su suna yi. To arewacin Najeriya yanzu kamar Jigawa da Yobe State da wasu state state, doka ce ma a gwamnatance sai an kawo, an kai majalisa, an yi doka. Kamar mu a Kano, masallatan ne muka haɗe kanmu. Ba a yi doka a majalisa ba, amma masallatan sun haɗa kansu. Duk masallatai shahararru fitattu, in za a ɗaura aure, kafin ma a zo ranar ɗaurin auren da kwana 2, sai result ɗin ya zo hannun masallacin. Kafin ma a sanar za a ɗaura aure a masallacin, sai sun ga result ɗin. Kuma consultant ɗin da suke ɓangaren lab ɗin da suke binciken, sai an tuntube su, sun tabbatar cewa waɗannan suka yi wa. To da yadda ka san ana rubuta yellow card aka ba da 200 a baka airport, shi ma mutum zai iya za ya ba da kuɗi a yi masa, kuma yana da ciwo ya ɓoye. Mu da muka aurar da mata da yawa, mun ga matsaloli iri-iri sakamakon rashin yin test ɗin nan. Wasu sun mutu, wani ya ɗau ciwo, yana da mata biyu, ya ɗau auri ta uku mai ciwo, ya ɗau ciwon daga gare ta, ya kuma je sa waɗannan matan guda biyu. Yanzu shi mai gidan ya mutu, wacce ta zo da ciwon ta mutu, waɗancan matan guda biyu sun mutu. Gidan yanzu an mai da shi kantuna, ƙaton gida ne yanzu, amma mai da shi kantuna, ana kasuwanci a ciki. To da yara duk ƙanana ne, ba wanda zai iya riƙe gidan. To da haka kuma mai gida ya mutu, matan gidan da sun mutu. Aka mai da gidan, aka faffasa shi, aka yi shaguna, yanzu ake kasuwanci, ya zama sito. Ba kawai bazawara ya gani kyakkyawa, kawai ya kwasa, ashe akwai dafi a jikinta. Sai na ƙarshe. Alaikum salam. Wata mata ce ta auri mijinta.
Wata mata ta yi aure, mijin da ta aura yana son ta, tana son shi. Bayan an yi aure ya je anguwa, sai mahaifin shi ya saki matar.
Mahaifin sai saki matar ba tare da izininsa ba, ba shi ya sa shi ba, ba shi ya ba shi izini ba, bai kuma sani ba. Kuma da ya samu labari mahaifin nasa ya sake ta, bai amince ba. To yanzu tambaya kake akan sakin?
Ya dawo daga anguwa, malam.
Ya dawo daga unguwa.
Sai ya tarar da yare gida har ta yi idda, shi ko ya yi magana mahaifin shi baya ji. Yana ma tsoron mahaifin saboda irin mahaifin ko da kayan
Masu faɗan nan gaske.
To yarinya yana kallon ta, kuma ya riga ya suke har ta cika idda, wani ya zo shiga yana neman ta. Bayan yana neman ta har an kai za a ɗaura masa aure, ana ɗaura masa rana, sai ta ce ita mijinta take so za ta koma. Malam, ya wannan matsala take?
Ai bata saku ba. Da wancan ya aure ta, ya auri mata aure. Kuma kun san ana wannan gancin a ƙauye. Kai nan ka taho Lagos ko Abuja ko ka tafi Kwatano, ka ban matarka, in ta samu matsala da babanka sai ya sake ta. Kafin ka dawo ta yi aure. Sai ka zo da ɗan tsarabarka, sai ka zaka tarar matarka ba ta nan. Baba, ina take? Ai na sake ta. Baba, ni na saka? Kai me yasa baka saki taka ba, ka saki ta? Saboda haka ana wannan kwamacalar. Mu idan an kawo mana irin wannan a ofishinmu, to gaskiya mukan nemo uban, mu ce ɗanka ya baka izini ka saka masa matarsa? Shi gani yake tunda ya mallake ka, to gani yake matan ma ya mallake ta. Ko bai san cewa shi aure haƙƙin mai auren ne, ba haƙƙi ba wanda yake da wannan haƙƙin a duniya sai miji. Wanda ake ara ma wannan haƙƙi shi ma don maslaha shine alƙali. Shi ma alƙali a hali tara ne ake ba shi dama ya saki mata idan mijinta ya gudu, an neme shi an rasa daga ciki. Kun ga ashe kenan wanda ya saka ma mata ba da, amma an kace baba zan yi tafiya, Ga matata nan na wakilta ka, idan ta yi abin da za a sake ta ka sake ta. To yanzu shi zai saki ne da wakilcinka. Ko kuma ya bugo maka waya, ɗana matarka ta yi ta tsiya da baka nan, na sake ta, ka ce baba na zartar da sakinka. Wannan yayi, amma in ba kai ka sa shi ba, ba kai ka wakilta shi ba, ko da tana gidan wani ko ta haihu a gidan wani, za a iya kwato ma matarka dama da ita. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها مآبنا، اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، اجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.